Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da sanarwar cewa a yanzu haka ta karɓi mutum miliyan 1 na cikin ƙasar wanda suke sha'awar shiga aikin soja wajen kare ƙasarsu kenan. Mutum miliyan 1 ta karɓa a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma ce tsakanin jiya da yau, wayanda 'yan ƙasa ne suke buƙatar shiga aikin soja domin kare ƙasarsu. Idan ba ku manta ba, a daidai lokacin da ake wannan yaƙin na kwana 40 tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya da kuma American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, a daidai wannan lokacin kuma aka samu 'yan ƙasa mutum miliyan 11 wanda suka miƙa saƙon cewa wanda suke da buƙatar wanda aka ɗauke su ko kuma ake da niyyar ɗaukan su, ko kuma ce an karɓi komai nasu na ƙoƙarin koyar da su aikin soja wajen kare ƙasarsu. Wa'annan mutanen fa miliyan 11 na wancan karan da wannan miliyan 1 da suka fito kwanan nan, miliyan 12, ba fa 'yan wata ƙasa ba ne. Wannan 'yan asalin ƙasar cikin Jamhuriyar Musulunci ne, matasa ne irinmu wanda suke so su ba addinin su kariya, kuma sannan su ba 'yan ƙasar su kariya. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa wa'annan iya 'yan ƙasar mu ne kaɗai wa'inda ba mu takura musu ba kuma mu sa musu dole ba, sannan ba mu dinga bin su muna kama su wajen shiga aikin soja ba kamar yadda muke gani a ƙasar mamaya da kuma ƙasar Ukraine, wanda ake bin mutane, ana bin su, ana gida gida ana kama su. A'a, wa'annan zuwa suke da ƙarfin su, suna so su shiga ma ana maida su baya. Jamhuriyar Musulunci ta ce wannan iya 'yan cikin ƙasar ta kenan, bata karɓi 'yan ƙasashen waje ba irin su Iraki, irin sauran ƙasashen Larabawa da ma sauran ƙasashe na Asia da kuma sauran ƙasashe wanda suke irin na su Pakistan, su India, wanda ba su ba su dama ba, wanda suka ce idan suka ba su dama za su iya samun sama da mutum miliyan 20 a cikin 'yan lokaci kaɗan. Amma Jamhuriyar Musulunci saboda gudun matsala da kuma gudun kutse bata yadda ba kuma bata ba da dama wani ɗan wani ƙasa a tsallako ya shigo ƙasarta domin ba da kariya ba. Iya 'yan ƙasar ta kaɗai, saboda mutum miliyan 70 da suke cikin ƙasar ta ne aka samu mutum miliyan 11 a kwanakin baya, yanzu kuma an samu miliyan 1 wanda ta karɓe su kuma za ta koyar da su aikin soja. Har yanzu ta rufe ba, bata ba da iko ba, ta rufe. Wannan iyayen ƙasa ne kenan. A daidai lokacin da ƙasar America take kiran gayya kuma take kiran munafukan ƙasashe da ƙasashen duniya a ciki har da ƙasashen Afirka da yunkurin cewa za su iya haɗa sojan miliyan 5 wajen yunkurin kutsawa Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin ƙwace mulkin Jamhuriyar Musulunci a da kenan kafin su fara wannan yaƙin. Bayan sun ga abin ya fi ƙarfin su, suke ƙoƙarin ƙasashe sojan miliyan 4 suke so su haɗa. Ita kuma gashi a cikin gidanta 'yan ƙasa ne waɗanda suke zuwa, kuma wannan 'yan ƙasar ba wai ba su da aikin yi ba ne. Akwai 'yan kasuwa a ciki, akwai manoma a ciki, akwai masu yin kiwo, kowa da aikin yinsa da wasu ma da iyalansu. Ba wai 'yan zaure gari banza ba ne kamar irin Najeriya, ba mu da aikin yi, mun gama makaranta, ba kasuwanci, komai ya cije, mu je mu ta cewa ɗauke mu aikin soja. A kowa da aikin yinsa, wasu ma ana biyan salary, amma saboda kishin ƙasa da kishin kuma addininsu da ƙoƙarin kare addininsu da musuluncinsu ne suke ta rububin ajiye ayyukansu da ƙoƙarin shiga aikin soja. Wannan iya na Jamhuriyar Musulunci kenan, wanda a yanzu haka in Jamhuriyar Musulunci za ta yi hela ta ce tana buƙatar 'yan wasu ƙasashen, a radun Allah har da mu za a je. Na rantse da girman Allah ba abin da zai zaunar da mu. Alkuran sai ma na ja zuga sama da mutum 2000 ko 3000 wanda zan tafi da su. Wannan akid domin mi? Domin daga addinin mu da kuma kare addinin mu da kuma ceto duniya a cikin azzaluman da suka zo suka yaudari duniya da sunan musulunci, munafukan musulmi kenan, da kuma ƙasar mamaya da kuma ƙasar America da take mulkin mallaka. Wannan iya su kenan. A'a, ta ce tana gudun haka ne saboda yan kutse da kuma yan leƙen asiri, iyayen ƙasar ta kenan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba da su gaba.
Wai shin jama'a, kuna da labarin cewa wai Amerika tana nan tana ta zabga babban asara kuwa? Wannan wani ƙaton jirgi ne mai ɗauke da gidan mai wanda yake refilling ɗin jiragen yaƙi a sama, ba sai jirgi ya sauko ƙasa ba. Ya tashi daga ƙasar Dubai zuwa Qatar. So wannan jirgin yanzu haka ya yi ɓatan dabo. An neme shi sama da ƙasa an rasa. An neme shi sama da ƙasa an rasa. Wanda mutane suke zargin cewa fa an kai mai hari ne. Domin wannan jirgin ya ta shawagi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ƙarshe kawai aga ya faɗa cikin ruwa tanjam. Ya faɗa ina? Ya faɗa cikin ruwa tanjam. So mutane suna nan suna cewa fa wannan babban asara ne, saboda irin wannan makeken jirgi, irin wannan tiƙeƙen jirgi, a ce kawai an neme shi ya ɓatan dabo. Wasu sun ce ya faɗa cikin ruwan ne, wasu sun ce ba nan ba ne, wasu sun ce an kai mai hari ne, wasu sun ce cyber attack ne. So jama'a, wannan abu da yake faruwa da Amerika fa, duniya yanzu gaba ɗaya mamaki ake ta yi. Ƙasa kamar Amerika a ce jirgin ta ƙato, irin wannan ƙaton jirgin mai mugun tsada, a ce wai ya ɓace.
So a ƙarshe jama'a, me ra'ayinku? Ku rubuta mana a ƙasan comment. A kowane lokaci muna faɗa wa duniya cewa fa mu muna buƙatar zaman lafiya, domin wannan yaƙin da ake ba mu buƙatar.
Cikakken rahoton ziyarar shugaban Amurka Donald Trump zuwa ƙasar China. Kowa dai ya san irin tsantsamar alaƙar da ke tsakanin Amurka da ƙasar China. Trump ya ƙara mai da wannan tsantsamar alaƙa mai ɗoyi. Ya dinga yunƙurin tura makamai da sojoji zuwa Taiwan a matsayin zai ƙwace ta daga hannun China, wanda kowa san cewa tsibirin Taiwan mallakin China ne. Kowa ya san yadda ƙasar Amurka ta kafa ƙarfinta da ƙwace da danniya da kuma nuna zalunci ga ƙananan ƙasashe. Kuma kowa ya san yadda ƙasar China ta kafa ƙarfinta da kimiyya da fasaha da kuma haɓaka kasuwanci tsakanin da sauran ƙasashe. Wannan dalilin yasa ƙasashe da yawa suke kuɓutar da kansu daga hannun Amurka, suke komawa alaƙa da ƙasar China wurin siye da siyarwa, wurin neman dabaru na tsaro da dabaru na kimiyya. Shugaban Amurka Trump bai ji daɗin yadda ƙasar China ta ƙulla alaƙar tsaro da kuma musayar bayanan sirri tsakanin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba a lokacin da suke gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Amurka akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Bayan yaƙin kwana 40, Trump ya fahimci cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu nasara akan yaƙin da ake yi, wanda dalilin yasa ya ba da sanarwar tsagaita wuta. Sakamakon zaman sulhu da ake yi, sai Jamhuriyar Musulunci ta tike kan maganar tataccen uranium ɗinta da kuma mashiga Hormuz. Trump ya yi ƙoƙarin tuntuɓar duk wasu ƙawayen Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan su bata haƙuri ta janye wasu buƙatun nata domin dai a nuna duniya cewa shi ne ya nasara, amma Jamhuriyar Musulunci ta ƙi. Wannan dalili yasa shugaban Amurka ya kwashi tawagar gwamnatinsa da kuma manyan 'yan kasuwar Amurka mutum 17 suka tafi China domin a je a shawo kan wannan matsaloli. Na farko, a roƙi shugaban ƙasar China da ya shiga tsakanin Iran da Amurka wurin daidaita wannan zaman sulhu da ake yi. Na biyu kuma, shugaban ƙasar China ya daina taimakon Iran da bayanan sirri da kuma ƙarfin soji ko da za a dawo yaƙi nan gaba. Na uku kuma, a yaudari ƙasar China, tunda ita an san ƙasa ce mai son kasuwanci, a kawo mata masu zuba hannun jari daga Amurka su zo su jari. Sai dai kash, shugaban ƙasar China ya san su wane ne Amurka, kuma ya san munafurcin su da irin tuggun su, ya san cewa ko da zai musu abin da suke so 100%, to fa da an gama wannan za su dawo kuma su yi da ƙasa. Dukkan abubuwan da suka zo da shi, abu ɗaya ne kawai ya furta musu ya ce ya aminta da shi, shine maganar nukiliya Iran, cewa shi ma bai amince Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ai kowace ƙasa ba ta goyi bayan Jamhuriyar Musulunci ta mallaki nukiliya ba, tun doka ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya. To amma abin dubawa a nan shine, shin China za ta yadda da Amurka ta daina ba wa Iran bayanan sirri kuma a gaskiyance ma ta goyi bayan kar Iran ta mallaki nukiliya? A'a, ba haka ba ne. Domin ita kanta China tana amfanuwa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, domin kusan duk 90% na mai ɗin Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana sayarwa da China ne, kuma a rahusa, kusan rabin rabin yadda ake sayar da shi a kasuwar duniya. Tana ba wa ƙasar China sinadaran nan na uranium da sauran albarkatun ƙasa kyauta, tana amfana da shi. Wanzuwar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙasar China tana samun wasu alkhairai sosai a Gabas ta Tsakiya, wadda in ta yadda Jamhuriyar Musulunci ta faɗi fa, ta rasa dukkan wani tagomashi take samu a Gabas ta Tsakiya, wanda ya fi dukkan abin da Amurka za ta bata. Idan kun kalli fuskar Trump, kun san cewa abin da ya je nema kwata-kwata bai samu ba. Allah ya ƙara tarwatsa su, Allah kuma ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara.